Abu guda biyu ne yake riƙe zaman aure: muwaddatan wa rahma. Muwadda ita ce farko farkon soyayya. Kana son ta, tana son ka. Za ka ga namiji na nuna mace soyayya kamar ya haɗiye ta. Amma da zarar an shiga gidan auren, sai ka nemi soyayyar ka rasa. Sai in yi wani abun, sai mace dinga cewa, "A'a, kamar ba wannan ba ne wanda yake mararina, yake so na." Yanzu tsakaninka da matarka sai baƙaƙen maganganu, ba ka son ta ji samun ka, ba ka son ta ji rashin ka. Wannan ba daidai ba ne ba. An san farkon aure soyayya ce, amma tsakiyar aure haƙuri ne, ƙarshe ƙarshe bautar Allah ce. Abin da yasa na ce farkon aure soyayya ce, sanda kuka yi aure kuna son juna, kuna mararin juna, amma da kun fara zama, halin kowa ya fara fitowa, mara kyau da mai kyau, sai ka kana haƙuri da ita, ita ma ta fara haƙuri don ta fara tara 'ya'ya da kai. Amma daga ƙarshe ƙarshe sai dai a dinga kallon Ubangiji, bautar Allah kawai muke, ba wai don wani abu ba. To dama ka yi shekara 60 da mace kuna rayuwa, ai magana soyayya ta ƙare, kun riga kun zama 'yan uwa, kun riga kun zama 'yan uwantaka. Ita kuma soyayya 'yan uwantaka daban take. Allah ya riga ya haɗa, an zama uwa ɗaya uba ɗaya. To don haka abin da yake sa aure ya lasting shine tun a farkon auren, a tubalin gina shi da farkon. Maza, don Allah ku sauke nauyin da Allah ya ɗora muku. Ku ba matanku lokaci, mace tana buƙatar lokaci. Duk kuɗinka, duk sarautarka, duk mulkinka, duk iliminka, idan baka ba matarka lokaci da kulawa, wallahi ba za ka taɓa gane kanta ba. Ka ba ta lokacinka, ku tattauna. In shawara kake nema, ka nemi shawararta. Ba don baka da mai baka ba, amma matarka ta fi kowa kusanci da kai. Maza masu wayo su suke investing ɗin matansu, saboda sun san ba a san waye gawar fari ba. Ko da bayan baransu, sun san cewar wannan matar ita za ta riƙe maka ‘ya'ya. Haƙƙin namiji ne ya ba matarsa kariya gurin tsare mutuncinta da girmama ta tun daga gurinsa, sannan ya tsare mata mutuncinta a ɓangarensa, ma'ana danginsa. Kar ya bari kowa ya ci zarafinta, kar ya bari ƙannensa su ci mutuncinta, kar ya bari maƙota a ci zarafinta. Wannan haƙƙin a wuyansa yake. Akwai namijin da zaka ga ya siya matarsa wannan, ya siya mata wancan, ga ƙaton gida ya kai ta ya ajiye ta, komai ta fi ƙarfinsa, amma ba ta masa biyayya. Abin da ya sa baya, in ka bibiya, ba ta masa biyayya, baya ganin girman mahaifanta. Haba ya kai ɗan uwana, tun da ka riga ka auri ‘yarsa, ko da ka girme shi, ai ya riga gaba yake da kai tun da ya ɗauki ya baka. Ya kamata ka ga girman mahaifanta. Wata matar duk sanda take maka, daga ta fahimci baka ganin iyayenta da kima, wallahi ta daina ganin mutuncinka. Kamar yadda ya faru a wata baiwar Allah, sai ta ari wayan mai gidanta, sai ta kira mahaifinta a waya. Bayan ta kira shi, sai ta kai masa wayar, sai ta tadda baya nan. Sai ta ba abokiyar zamanta, dama ɗakin take, ce, "Gashi, dan Allah, wayarsa ce na karɓa na kira mahaifina. Idan ya zo ki ce ga wayar na kawo masa." Me ya faru? Me ya faru? Halin mata. Sai ta ɗauka ita ma, sai dialing ɗin lambar mahaifinta, sai ta ga sunan babanta ga tsaltsal, ya sa Audu. Sai ranta ya ɓaci. Da ya dawo suka dinga tashin hankali ita da shi. Sai zo yake cuɗe abokin, "Me yasa kika ɗauki wayata kika bata? Kin haɗa faɗa, kin ji daɗi." Ta ce, "Me ya faru?" Sai ya ce, to ta saka lambar mahaifinta, ga an sa Audu, ta ce ke kuma naki na sa baba. Ta ce, "Gaskiya baka kyauta ba kai ma, ai bai dace ba abin da kai." Kun san me ya faru bayan ta haɗu da kishi? Ta ce, "Wance, ashe kuma abin da ya faru ke?" Ta ce, "Me ya faru? Me aka yi?" Ta ce, "Wai mahaifinsa da aka kira waya, ashe mahaifinki haka ya sa masa." Ta ce, "Me? Ai sunansa ne." Ta ce, "To amma ya ce min ki." Ta ce, "Ni Allah ban ɓata raina ba." Kin san halin mata, irin wannan barikin da ake yi ta basar. To amma bai kyauta ba, wannan abin da za ta riƙe shi a zuciyarta, wallahi zai rasa abubuwa da yawa a gurinta. Don ganin martabar matar da kake aure yana da muhimmanci. In dai ka riƙe martabarta da iyayenta, kuma duk abin da zaka ba mace ka kiyaye lafiyarka. Zaka ga wani namijin yana mace komai, amma bai san yadda zai yi tarairaye ta ba. Wai sai ya ce, "Ni ba na son damu, ba na son damu mace dinga niƙa ta." Haba ɗan uwa. Idan bata na niƙe ka ba, wa zai na niƙe ka? Matarka tana buƙatar kulawarka yadda kake buƙata, ita ma tana buƙata. Ka ja ta a jiki. Inda Larabawa suke, kullum zaka ga mace duk tsufanta tana habibi, yana habibati. Suna maƙale da juna Larabawa. Haka zaka gansu, ba sa rabuwa. Dan Allah maza ku gyara. Ku dinga yaba wa matanku. Duk abin da matarka ta, in ce kwalliya, ka yaba mata. In shigowa ma kai gida, "Salamu alaikum," kaga ta canja. "Ranki ya daɗe, me aka yi miki?" Ko kuma, "Baby na, me ya faru?
Na ga duk kin canja, ko baki da lafiya ne? Ba na so in ganki a haka, ni hankali na ba zai kwanta ba. Ko a kwance yake, ka faɗa mata haka ta ji daɗi, at least ta san ka damu da ita. Amma namiji zai shigo gida, zai ga matarsa tana zaune a wani yanayi, zai ce, "To ke kuma fa?" Kai wani ma ba zai ce ki ko gaba, kawai zai yi bata. Ko me yake damunta ma ta mutu. Shi yasa mata depression ya musu yawa. Mata depression ya musu yawa, ciwon damuwa. Kuma wallahi duk maza ne suke saka musu. Rashin kulawan nan da kuke gani, mace tana buƙatar lokacinka, sai ka je ka kai dare baka dawo ba. Ya kamata ka dawo gida akan lokaci. Ka zauna da matarka, ku tattauna, ka ji me damuwarta. A nan za ku ɗan yi hira, ku ɗan yi exchanging ideas. In tana da problem, a nan za ka sani. Amma ka tafi ka kai dare ka dawo a makare, ina za ku fahimci juna kai da matarka? Wallahi mace duk kuɗinka, duk sarautar ya lasting shine tun a farkon auren, a tubalin gina shi da farkon neman auren har zuwa fara shi, an fara shi ta farkin Allah da manzon Allah. Ma'ana sanda kuna tsakiyar soyayya kuna tuna Ubangiji, za ka tashe ta ta yi sallar akan lokaci. Sannan matarka za ka tashe ta sallar asuba, sannan za ka tashe ta za ku yi nafilfili tare. Sannan matarka za ku dinga hirarraki na Sayyidina Rasulullahi da tarihe-tarihe. Sannan za ku in ka je ka jiyo wa'azi, za ka zo ka kunna mata ta ƙaru. Sannan idan wani abu ka jiyo a majalisa na alkhairi, za ka kawo gidanka, za ta ci, za ta amfana. Sannan to idan kun samu matsala, sai Ubangiji ya kawo muku agaji a cikin al'amarinku. Za ku ga abin za a samu matsalar, amma abin zai sauƙi. Amma idan ba ku saka Ubangiji ba tun a farkon tafiyar, to lokacin da kuka shiga matsala, Ubangiji ba zai kawo muku agaji yadda kuke so ba. Saboda dama can sanda kuna cikin ni'ima da soyayya da farin ciki da sururi, ba ku tuna Ubangiji ba. Shi yasa ake so a sanda kake cikin ni'ima ka tuna Allah. A sanda kake cikin matsala, sai Allah ya kawo maka agaji ta inda baka tunani. To akasari abin da yake kawo matsala a gidan aure shine duk lokacin da ɗaya ya taso, to ana so ɗaya ya sauka. Shine gaskiyar magana. Kuma idan ma ka auri mace kuka zauna kuka saba, za ka ji baka wani marmarinta, baka wani abu. To abin da ake kallo shine wannan rahama ɗin, muwaddatan wa rahma. To wannan rahama ɗin ita za ta yi aiki a lokacin. Za ka ga to ko me matarka ta rasa sanda ka auro ta, da kyanta da dirinta da komai da komai. To lokacin da matarka ta rasa wani abu, sai ka kalli baya. Ai da ba haka na auro ta ba. Sannan lokacin da za ta aure ni ta bar wani, ta bar wani, amma ta zaɓe ni. To a wannan lokacin sai ka ji tausayinta ya kama ka, don ta rasa kaza, to ai bara in zauna da ita a haka. Shi zaman aure, ya kai ɗan uwana, ba an yi shi ba ne domin a cutar da wani daga cikin ku. An yi shi ne domin a samu mawadda da rahama. Mazaje na wannan zamanin, za ka ga namiji iya namiji, amma wani baya iya ci da iyalinsa. Wani kuma zai kawo wa matarsa iyakacin kayan masarufi ne gida, amma ba zai kawo mata abubuwan amfani ba, sai dai ita ya barta da wahala. Sannan kuma ya ce yana sa ran ta yi biyayya a gare shi. Wani kuma namijin zai kawo matarsa muhalli, zai ba ta abinci, zai ba ta motar hawa, dukkan wata ni'ima da ake wa mutum zai yi mata. Amma baya ganin girman iyayenta. Ya kai ɗan uwana, ka sani, ita ‘ya mace duk mulkinka, duk sarautarka, duk iliminka, idan har ba ka yaba mata kuma ba ka ba ta lokaci, to tabbas ba ta ganin ka da mutunci, kuma ba za ka samu abin da kake so a gare ta ba. Za ka ga kana wa matarka komai, amma ka kasa gane me yake damunta, ba ta yi maka biyayya, ba ka gane ina ta dosa, ba ka ba ta lokacinta, lokacinka ne, ka ja ta a jiki, ka tambaye ta me yake damunta. Ko shigowa kai cikin gida, kaga ta yi gyaran da ake cewa gyaran sati ko gyaran wata, wato sanitation kenan, ta gyara nan ta gyara can. Wani namijin ba zai taɓa yaba wa matarsa ba, balle ya ce mata kin yi daidai, na gode kin gyara gida. A'a, sai ran da ta yi kuskure ba ta yi wannan aikin ba, sannan zai fito ya ce mata ai ba haka ba, ta yi ƙazanta ko ba ta yi daidai ba. Mata suna buƙatar yabawa. Mace za ta yi kwalliya, za ta yi kyau, amma mijinta ba zai kalle ta ya ce ta yi kyau ba. Haka wasu mazan suke. Ɗaiɗaiku ne masu yaba wa matansu. Kuma namijin da yake yaba matarsa, za ka ga matar tana samun kusanci da shi. Za ka ga suna shan soyayya shi da matarsa, suna missing ɗin juna ko fita yayi. Amma za ki ga mace namiji baya nan bata damu ba. Ko ya dawo gida Da ya dawo a makare, lokacinka ba za ka ba matarka ba. Mata suna buƙatar lokacin ku maza. Sai dai ka shigo gida a makare, duk lokacin da za ka ba matarka ka je ka ba wa 'yan majalisar ku. Kun je kun yi hira, kun yi shewa a majalisa. Amma matarka ta sunna ba za ka zo ka ja ta a jiki ku yi wasa ku dariya ba. Wata ma ta rungumo ka ce sannan ka ce da Allah kina ganin yara? A'a. Ba zai yiwu ba. Abu biyu ne yake riƙe. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina maulana Muhammad. Maza, ku ji tsoron Allah. Ku rufa wa matanku asiri. Ku tausaya musu. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wasiyoyinsa na ƙarshe-ƙarshe wanda yake faɗa kafin wafatinsa, yana cewa ittaqillah fin nisa, ku ji tsoron Allah akan matayenku na aure. Sannan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa fa innakum aqastumuhunna fi amanatillah. Duka matan da suke cikin gidajen aurenku kun mallake su ne bisa amanar Allah subhanahu wa ta'ala. Kenan duk wanda ya ci amanar matarsa ta aure, ko ya tozarta ta, ko ya wulaƙanta ta, ko ya ci mata zarafi, ko ya ci amanarta, ba amanarta ya ci ba, ba amanar iyayenta ya ci ba, ba amanar ‘yan uwanta ya ci ba, ya ci amanar Allah subhanahu wa ta'ala ne. Kuma duk wanda ya ci amanar Allah subhanahu wa ta'ala, to amanar Allah sai ta ci shi. Ya ku mazaje, ku dinga yi wa matanku adalci, ku ja su a jiki, kyautata musu, ku bi umarnin Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ba ku amana, wanda ya halatta musu farjin, wanda ya halatta.